Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 4 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Halim ke karanto muku. Karfe 8 ya mata ta da cewa ranki ya daɗe, barka da warhaka, gani na zo ina ƙofar gida. Ina mai farin ciki da zumuɗin tozali da kyakkyawar fuskar ki Zaituna, ina son ki sosai. Tana dubawa sai ta ji wani yara zuciyarta. Dama tana zaune ne akan sallah, ta gama sallar isha'i. Tana batun tashi su je cin abinci, tsam ta miƙe da sake-sake kala-kala a ranta. Ziyara ce ta kalle ta, lafiya kika miƙe da sauri haka? Ta ce hun ke dai bari kawai sis. Ta miƙa mata waya. Ziyara ta karɓa ta karanta, ita ma ta miƙe tsaye da dariya tana cewa to ki je ki wanka ki shirya sai ki kwalliya. Zaituna ce ta ja wani guntun tsaki da cewa wani irin je in yi wanka in yi kwalliya sai ka ce wani mijina. Ziyara ce ta harare ta da cewa a'a ki je duk yanda kika ga dama kin ji. Ta nufa hanya za ta fita waje. To mu je ki raka ni ko? Ta saurin jiyowa, raka ki na haka fuskar ki koɗe koɗe kamar mai takaba. Ni kan ko ina ba zan je ba sai kin dawo. Kuma da kike cewa raka ki, ni in zan je tawa hirar raka ni kike yi. Ta fita abinta ta bar Zaituna nan tsaye kamar an dasa ta. Kawai sai ta saka hijabinta ta nufi gun Ami, tana shiga ta tadda ita bakin ƙofa za ta fito zuwa dining area. Ta ce lafiya kuwa Zaituna? Ta murmushi, lafiya lau Ammi, sai kuma ta shiru. Ki faɗa mini menene mana. Ammi dama shine ya zo, ta faɗa tana son kuyar da kai ƙasa. Ammi ta ce to ki je ki shirya ki je mana. Ta ce to Ammi, amma Ammi na wace irin shiryawa zan yi bayan wannan? Ammi ce ta murmushi ta ce haba Zaituna, kamar dai diyar fari, ki je ki saka kaya masu kyau mana, ki dan shafa powder da dan lipstick. Ta ce to Ammi, cikin jin kunya yau duk ta ji wani bambara kwai. Ita kuma Ammi ta fahimci halin da ‘yarta take ciki na jin kunya da kuma yanayi na bata saba ba, domin wannan shine karo na farko. Nan ta koma ɗakin ta buɗe akwatinta ta ciro wani lace ɗinta sky blue mai ratsin baki, ta ɗauko hijab baki ya sha guga. Ta sanya shi ta ɗan shafa fauda da lipstick ɗin kamar yadda Ammi ta faɗa mata. Duk da cewar ba wata kwalliya ce ba, amma kyawunta ya fito. Barin ma ga ta fara, ta ɗauko flat shoe ɗinta baki ta sanya, ta nufi dining. Kowa mai da kallon shi gare ta, ai kuwa kafafuwan ta harɗewa suke yi saboda tsananin tsoron da ya jirar mata a zuciya. Ƙarasowa ta yayin da suke ta ce abba na sannu, nama ina so in zo in faɗa maka ne zan je waje, kuma na faɗa wa Ammi ta ce in je. Su dariya ma abin ya ba su, Ammi ko mamakin Zaituna ya cika ta. Ita dai wata rana an taya abu kamar yar farin. Abba ya ce ba komai Zaituna, Ammin ki ta faɗa min. Allah dai ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya miki albarka. Ki je kada ki yi dare. Ta sunkuya da kai da cewa amin Abba, insha Allah ba zan daɗe ba. Ta mai da kallon ta wurin su Zayyanta muryar tausayi ta ce yaya zan je waje. Zanen ya ce to yar kanwata Allah ya tsare hanya. Shi kuma Yazid ya ce to ki kula kuma kar ki yi dare. Ta ce to. Bangaren Hajiya Lela kuwa rarar Zaituna kawai take ji take kamar ta rufe ta da duka. Ga wani kyau da ta ga ta yi kamar daga gare ta kyan zai kare. Ga kuma kowa sai ya banta yake yi wai za ta je waje hira. Ga Ziyada na fita hirar nan kullum amma ba wanda yake yabanta ko nuna ya damu da ita balle su nuna mata kulawa. Sai ma laifinta da suke gani. Ta mai da kallon ta gun Abba ta ce Alhaji Zaituna ce kawai yarka a nan wurin. Ai ita ma Ziyada yarka ce da zaka tsame ta ka sa mata albarka ita kaɗai, ita kuma ka bar ta ko? Kowa ya fahimci sare mugun halinta ne ya motsa, don haka ba wanda ya mamaki saboda ta saba irin haka. Abba ne ya murmushi ya ce dukkan su ‘ya'yana ne, babu bari a cikin su, Allah ya musu albarka baki ɗaya. Duk suka amsa da amin. Ta nufi hanyar waje, zuciyarta sai dukan uku uku take yi. Kwada ta fita ta tadda shi a jingine. Ya jingina bayan shi da mota, ya harɗe hannayen shi a ƙirji. Yana kallon bakin ƙofa. Ya ga tawowarta, ya ga yadda ta yi wani kyau, ji yake kamar ya je ya kamo hannunta. Ga hasken idanuwanta kamar madara, ga sirrin hancinta. Shi dai ya ga ta ƙara mishi kyau. Ta ƙara wurin shi ta ce salamu alaikum. Duk inda a tsigar jikin take sai da ta tashi yanda ya siririyar muryarta ta daki dodon kunnen shi da sauti mai daɗi.
Ya amsa mata da wa alaikumus salam, amincin Allah ya tabbata a gare ki tauraruwar mata. Kin wuce su kin fi aji da girman kujerarki. Ta shiru tana sauraron shi, ita dai ta lafiya wuri ɗaya kamar ka ce ta zura da gudu. Ya kira sunanta a hankali, Zaituna. Ta lumshe ido yanda kalmomin sunanta suka fita. Ya ba kowanne haƙƙin shi kamar shi ya rada mata sunan. Ta amsa da na'am. Ya ce kin ga ko kayan mu ma iri ɗaya, zuciyar mu ma iri ɗaya ne. Dan tawa zuciya ita ta faɗa min saka waɗannan kayan zan burge ki. Kuma na tabbata ke ma taki zuciya ce ta faɗa miki ki saka waɗannan kayan zaki burge ni. Kin ga alamar mun dace da juna kenan ko? Sai lokacin ko ta lura da kayan su iri ɗaya ne. Ta dai shiru tana sauraron shi. Yace Zaituna baki ce mun komai ba, kin bar ni ina ta magana daga ni sai zuciyarki. Ta kulalo ido, zuciyata kuma. Ya murmushi wanda ya kara mishi kyau. I, na abin da nake faɗa zuciyarki na nan biye da ni. Bakinki dai ne ya ƙi yi. Bakinki ne dai ya ƙi magana ya shiru. Yana so ya ce ni ma haka, amma kin danne mishi haƙin shi, kin hana shi faɗa. Ita dariya ma ya bata, yana so ya maida ta abun ba'a. Tana murmushi ta ce ba haka ba ne, dama Ami ce ta ce idan ka zo in fito in ji da me ka zo. Ya dariya da cewa lalle ko amun nan tamu Allah ya saka mata da alkhairi. Wallahi ta taimaki mutumin da zuciyarsa ta kusa tarwatsewa saboda sanki. Ta ce hmm. Ya ce ba wani hmm. Magana zaki yaka kawai ki nemi batar min da numfashi na. Alhalin kina da yanda zaki yi ki taimaka min. Kalaman shi ne ma suke su dagula mata lissafi, ta saurin cewa ni dai kai sauri, an ce ka dan daɗe. Ya ce to gimbiya ta, ba zan bari ki daɗe ba. Kuma ban zo da komai ba sai alheri, kamar yadda kika sani sunana Muhammad Ismail Turaki. Sunan mahaifiyata, sunan mahaifin Hajiya ne, shi yasa ake kira na da Jawad. Sunan mahaifina Ismail Turaki, sunan mahaifiyata kuma Hajiya Asma'u. Asalin mu yan Kano ne, mu uku iyayen mu suka haifa. Anti Lawiza ita ce babba, ta yi aure tana da yara biyar. Kano take zaune, sai ni, sai kuma kanwata Fatima Zahra, ita ma ta yi aure da yara biyu, amma tana zaune ne a nan Kubuwa. Hajiya ta dakta ce a General Hospital na Gwagwalada. Mahaifina shi kuma ɗan kasuwa ne. Yanzu haka ni manaja ne a ɗayan kamfanin shi. Zaituna, tun ranar da na fara ganin ki kun wuce za ku makaranta, tun ranar na fara son ki. Na ji kin kwanta min a raina, kuma ban tsunduma a son ki ba sai da na fara zuwa gidanku. Na nemi izini wurin yayyinki suka amince. Kuma ni na ce kar su yi miki magana ta har sai lokacin da kika yi ra'ayi za ki saurare ni da kanki. Zaituna, sanki a cikin jini na yake, duk da kina kin saurara ta hakan bai sare min gwiwa ba. Sai ma ƙara min ƙaimi dai saboda ban cire rai da samun soyayyar ki ba. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son mai son ki, ina ƙaunar mai ƙaunar ki. Zan yi komai domin son ki, please ina roƙon ki da ki so ni ki ƙaunace ni. Ki amince min ki bani gurbi cikin zuciyarki. In lulluɓe ta da farin ciki mara ƙarewa. Tsakani da Allah nake son ki kuma da aure yanda za mu rayu a tare har ƙarshen rayuwar mu. Ban kuma zo da nufin wasa ba saboda ni ba yaro ba ne. Ta ce ya salam. Zaituna, please ki buɗe bakin ki ki yi min magana mana. Kawai kin bar bawan Allah sai zuba yake yi saboda Allah fa. Kin bar ni tsaye ko ruwan gidanku baki bani na sha ba. Ta ce gidanku imana. Da can kin ɗauka gidanku ne ke kadai? Dan Allah ki mun magana mana. Ta ce to ni me kake so in ce maka? Ya riƙe baki da cewar inye duk zuban nan da nake yi kamar sabuwar rediyo baki san abin da zaki ce mun ba. To ki ce ni ma ina son ka Jawad dina. Ina ƙaunar ka kuma na amince zan aure ka. Ta rintse idanuwanta tana girgiza kanta alamar ba za ta iya ba. Yace to shikenan, yau kina so in kwana a gidan kenan. Ta watso mishi daradaran idanuwanta ta ce wani gidan? Yace wannan gidan da muke tsaye cikin shi. Dan Allah ka yi haƙuri ka je gida. Yace ni dama na sani ko yanzu kin fi son shiga wani hali. In bar cin abinci in sai da komai na rayuwata kuma in faɗa wa Hajiya ta in ce mata kin ce ba kya son ɗanta. Ta saurin katse shi, dan Allah rufa mu asiri kada ka ɗora mini laifi. To ki sauri ki faɗa min sai ki shiga gida, dare na ƙara yi. Ta sa hijabinta ta rufe fuskarta da hannuwanta tana jin zuciyarta na buga da ƙarfi. Yau me yake faruwa da ita? Yace ki gama magana da zuciyar taki ki bata dama ta faɗa min saƙon da take so ta isar min. Ta buɗe fuskarta da cewa ni dai ka bari in je gida, yau ko bitar karatu na ban yi ba.
Ya kalle ta da murmushin shi mai kashe zuciya, ce mata, "Ni nan duk sai na goge miki rabin haddarki, na ɗora miki tawa. Idan izifi 60 kike, sai ya dawo 30, idan kuma 30 ne, sai ya dawo 15." Ta kalle shi da mamaki, ya ce, "Yes, ko kina tantama?" Tabbas yau ta ji wani yanayi na daban wanda bata taba jin irin shi ba. Ji take gabaki ɗaya zuciyar tana cewa gami da gangar jikinta. Ta ce, "Please ka bar ni in je gida." Shi kuma sai ƙara susucewa yake a kanta, ji yake kamar su kwana a nan. Yau yana jin farin cikin da ya daɗe bai ji irin shi ba. San baya so su rabu. "Kawai ki faɗa min abin da nake son ji, sai kawai ki tafi abinki. Idan kuma kina so in kamu da ciwo, to shikenan, ki tafi ki bar ni." Ta rintse idanta da cewar, "To ni ma haka." Ai kuwa ji kamar ya taka rawa don murna, ya murmushi ya ce, "Alhamdulillah. Na gode miki sosai, Zaituna." Ta juya za ta shige gida, ce, "Please dan Allah kar ki tafi. Ki bani minti 2." Ta tsaya cak amma bata jiyo ba, jikinta har rawa yake. Bude motar shi ya ɗauko ta leda, ce mata, "Karɓi wannan." Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Aka bar shi, na gode." Ya ce, "Please ki karɓa, ba komai ba ne, wannan kyautar masoya ce." Ta sa hannunta guda biyu ta karɓa cikin ladabi da mutunta, ta ce, "Na gode." Ta sauri ta shige gida. Ya bi ta da kallo cikin tafiyar da ta nutsuwa har ta shige. Yana mai ƙara godiya ga Allah da ya nuna mai wannan rana. Allah ya gwada mishi auren shi da shi da Zaituna. Ya daɗe tsaye yana sake-sake a ran shi, sannan ya shiga motar shi ya wuce gida. Da abin nan da suke yi akan idon Ziyada ne, tana leƙan su ta gate, tana hango za ta shigo, ta sauri ta shige ɓangaren Momi. Zaituna kuwa tana shiga ta wuce ɓangaren Ammi, ta sallama, Ammi ta amsa. Ta shiga ta rufe fuskarta tana dariya da cewa, "Ammi, na dawo, ai ban yi dare ba ko?" Ammi ta amsa mata cikin son tsokanar ta, "Bayan kin je kin gama yin soyayya ki zaki dawo nan kina wani rufe min fuska?" Ta mararece fuska da cewar, "Kai Ammi, ni fa ban yi komai ba. Ba ke kika ce in je ba? Kuma na je ya faɗa min cewa wai yana sona kuma zai aure ni, kuma wai Ammi sai ya goge min rabin haddata." Ai kuwa Ammi ta saurin katse ta da cewa, "O ni Mariya na shige su. Wai ke Zaituna wace irin yarinya ce ke? Abin da kike yi ko wata ƴar farin ba za ta yi shi ba." "To Ammi, ba ke kika ce in je ba?" Ammi ce ta zuba mata idanuwa da mamakin motar ta ce, "To da na ce ki je sai na ce da abin da kuka yi sai ki zo ki gaya mini ne? Zaituna, ki zauna, zan faɗa miki wata magana." Zaunawa ce kusa da Amma ganin yadda ta zama fuskar serious. Ita mu'amala irin wannan sirri ce, duk abin da kuka yi ki barwa zuciyarki, sai idan ta kama sai ki faɗa wani, sai ki faɗa mai. Amma ke kuma ki ji tsoron Allah ga dukkan abin da kike aikatawa. Tuna cewa ko babu mai ganin ki, Ubangiji yana kallon ki. Saboda rayuwar yanzu da 'yan mata da samari suka ɗaukar kansu babu alkhairi a ciki. Suna waya ta banza, suna chatting na batsa, wanda hakan ba daidai ba ne. Don haka ki kula kuma ki nutsar da zuciyarki wuri ɗaya da amincewa da shi. Allah ya miki albarka, Allah ya tabbatar da alkhairinsa, kin ji? Jikinta ne ya sanyi sosai, tabbas abin da Aminta ta faɗa mata gaskiya ne, saboda ko a wurin su Ziyada da sauran ƙawayen su a Islamiyya wata wayar ba mata da daɗin saurari akan abin da suke faɗa. Amma ita insha Allah za ta ƙoƙari ta kiyaye, kuma a gefen Jawad ma ba ta tunanin haka yake. Duk da baka shaidar mutum, kuma yau ne kawai ta saurare shi, amma ita insha Allah tana kyautata mishi zato. Mutumin kirki ne ko dan cikar kama da shi da nutsuwarsa da kuma yanda suka yi hira a yau. Ta amsa da amin Amina, na gode sosai, ina matuƙar ƙaunar ki, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Kuma insha Allah zan kiyaye, ba za ki taɓa samu na cikin aikata wani abu mara kyau ba, sai dai a bisa kuskure. Ammi ta murmushi, dama ita ta yarda da ‘yarta tana da ilimi daidai gwargwado, kuma tana aiki da shi, tana da nutsuwa da kunya da daɗin zama ga girmama mutum. Bar ta daina shagwaɓa da wani lokacin take sa ta yi wani abu kamar mara wayo, amma sun ba wai ba ta da wayan ba ne, kawai dai hali ne. Ta san dai inda ta shiga a duniyar nan za ta iya shaidar ta, amma ɗan yau bai da tabbas, especially samarin zamanin nan. Idan baki kula ba, duk yanda kika yi wa yarki tarbiyya, lokaci guda saurayi zai rushe miki ita, ya rushe duka wata tarbiyyar da kika yi shekaru kina ɗora ta kai. Ta ce, "To Allah ya miki albarka, ni ma ina son ki yata, ina miki fatan alkhairi." Zaituna ta ji daɗi sosai a ranta yayin da Ami take kula da ita. Ta ce, "To Ami, ga wannan abin da ya bani. Na ce mishi ba zan karɓa ba, ya ce wayan karɓa kyautar masoya ce. Ni ban ma san me a ciki ba."
Ammi ta murmushi tana girgiza kai ta ce mata, to ki je da ita can ɗakin ku. Sai ki buɗe ki gani, ina son ki sani. Ai ba ke kika ba a tambayar saurayi abu. Domin ba halin yarinyar kirki ba ne in dai ba shi ya ɗauki abu da hannun shi ba. Kada ki taɓa roƙon shi abu saboda inda kwaɗayi da wulaƙanci. In ba kwaɗayi ba wulaƙanci shine abin da yake wahalar da 'yan matan yanzu. Kwaɗayi da son abin duniya kuma shine abin da yake kai su ya baro. Shi yasa kika ga abin ku ya dage akan da abin da kuke so yana yi muku saboda gudun faɗa a tarkon mayaudaran samari. Dan haka ki kiyaye. Ta ce to Amina, sai da safe, kar ki manta da ada. To Zaituna, Allah ya ba mu alkhairi. Nan ta fice ta nufi ɗakin su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.